Sannan yana daga cikin ƙalubale da mata suke samu akan tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyya ba za ta taɓa iya samuwa ba sai da ilimi. Amma a je a sa yaro a makaranta, uba ya ƙi biyan kuɗin makaranta. A je a sa yaro a Islamiyya, uba ya ce shi zai biya kuɗin makarantar boko amma ba ruwansa da makarantar Islamiyya. Bincike ya nuna da yawa daga cikin mata a arewa wallahi su suke supporting 'ya'yansu su yi Islamiyya. In dai ba don su ba, to sai dai in yaron ya tashi ya sangarce. Masu ƙoƙarin su ne masu biyan kuɗin makarantar boko. Waɗansu daga cikinsu wallahi makarantar boko ma in ba uwarsa ba zai yi ba. Sannan yaro ya fara tashi, ya gama makaranta ko ya gama secondary school, ya fara girma, uwarsa ta ce ya je wurin sana'a kaza mana, ya je wurin wane ne, ba abin da ya damu uban, ba zai taɓa sa baki ba, ta ƙarata. Sannan wata kuma ita ta haifi abinta, ta nuna masa ta ce wannan shine ɗanka, ya yarda, amma daga baya sai zai fi ƙarfinta akan ɗan. Yaron ya wani rashin kunya, ta zo ta kwaɗe shi, sai zai tsince ta da mari a gaban ɗan. Ɗan ya tashi ya gane ashe wannan matan ma ba komi ba ce. So da tun yana ƙarami ya fara gane cewa za a iya marinta kuma a kwana lafiya. Shi ma wata rana sai ya zage ta, ba abin da ya dame shi. In ka ga yaro ya fara zagin uwarsa, to ya gane cewa uwar tana da araha ne a gaban ubansa. Yana daga cikin ƙalubalen da mata ke samu, wata matar tana so ta gyara ɗan, amma wallahi bata isa ba, tana tsoron uban. Ko ta yi masa wani abu ya ce wallahi sai na faɗa wa baba, kuma a zuwa faɗa wa baban, baban ya ci mata mutunci, kuma ba yadda ta iya. Sannan yaro in yayi kirki, ya je ci gasan karatu Alƙur'ani, sai zo yana nuna shi yana ɗana. Amma yaron yana fara shaye-shaye sai ya ce ɗanki ya fara shaye-shaye. Ba zai ce ɗana ya fara ba, sai ya ce ɗanwa? Ɗanki ya fara shaye-shaye. Kin ga abin da na gaya miki ko? Kin ga yaron nan ko? Na ce ki riƙa masa magana baki. Amma wallahi yaron yana yin kaza ba zai zo ya ce na gode kin sa ɗana ya yi kaza, duk ba ruwansa fa. Sai zo yana kin ga yaron nan fa, ai na tsaya. Sai wanda duk wani alheri sai jingina wa kansa, amma sharri kuma fa sai jingina wa uwar.